Comrade Abdulrashid Hamisu Kofar Mata. Ni ne shugaban shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano a hukumar Sasakawa. Shirin da muka gudanar shekara 5, kuma Allah ya yi kwanansa ya ƙare a Disamba da ta shige. Shiri ya ƙare. So kuma ni ne shugaban bunƙasa harkar kasuwanci na noma a hukumar Sasakawa, inda muke cewa Technical Coordinator, Market Oriented Agriculture. Ni ne nake kula da wannan ɓangare inda za a haɗa manoma da kasuwa, sannan a taimaka musu, a horar da su, ya kasance cewar sun yi aiki a ƙungiyance, sun ƙara samun ci gaba. To, wannan shine a taƙaice.
Ranka ya daɗe, inda muka ji sunan wannan ma'aikata, za mu so mu ji aikace-aikacen da kuke gudanarwa.
To, Sasakawa Africa Association cibiya ce ta taimako ko kuma horar da taimakon manoma wadda aka kafa ta a ƙasar, ko kuma take da tushe daga ƙasar Japan. A yau shekara 40 kenan da kafa wannan ƙungiya ko kuma wannan ma'aikata, domin ta tallafawa ƙananan manoma a nahiyar Afirka wanda suke cikin noma amma suke da buƙatar tallafi na abin da ya shafi horarwa na yadda za a yi a samu ilimi na zamanin yadda za a yi shukar, ko kuma ilimi da ya shafi danganci ɓangaren aiki na injina na noma da irin yadda ya kamata a yi amfani da su, ko kuma abin da ya shafi harkar samar da abinci mai gina jiki da kuma sarrafa shi cikin sauƙi, da kuma fuskantar noman a mazaunin kasuwanci domin bunƙasa arziki, a rage ainihin asarori da ake samu na noma, da kuma ma irin sauƙaƙawa da dabaru na yadda za a yi a samu kaucewa matsalolin da canjin yanayi ke haifarwa, da kuma ita kanta ƙasa yadda za a yi a magance irin abubuwan da suke lalata ainihin albarkacin ƙasa wanda suke taimakawa shuka, suke taimakawa kuma ainihin mu'amalar mu ma ta yau da kullum. So wannan dai shine aikin da muke yi a kafaɗa da kafaɗa tare da manoma a Najeriya. Yanzu sama da shekara 30 Sasakawa take Najeriya, kuma Allah cikin ikonsa headquarter mu ita ce a nan jihar Kano. Muna da ofis a Abuja. And a cikin wannan shekara 30 ɗin, a duk shekara akwai foundation da ake kira Nippon Foundation, na ainihin 'yan Japan ne, su suke ba mu kuɗaɗe na yadda za a yi mu zo mu ci gaba da aiwatar da shiri domin taimakon manoma. To, Allah cikin ikonsa, shekara 5 da ta shige, gwamnatin jihar Kano, ganin irin ƙoƙarin da Sasakawa take yi, sai ta yi haɗi da ainihin Babban Bankin Musulunci da Cibiyar Bunƙasa Rayuwar Al'umma da suke Jidda, suka samo wani shiri na musamman na yadda za a zo a bunƙasa noma tsirrai da kuma kiwo a faɗin jihar Kano. To, Sasakawa ƙwarewarta a harkar bunƙasa noma, sai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin shi wannan shiri na KSADP, Kano State Agropastoral Development Project, suka ɗauki Sasakawa, aka ba mu dama na mu yi aiki da manoma guda 450,000 a faɗin jihar Kano na kai tsaye, mu horar da su wanda suka shafi noman shinkafa, masara, gero, dawa, tumatir, kabeji da albasa. Mu ba su horo na musamman, mu nuna musu dabaru yadda za a yi su bunƙasa arzikinsu. Kuma ana fata a cikin shekara 5 ɗin nan Su wa'yanda su ba kuma na kai tsaye ba, sanadiyar wa'yannan na kai tsaye aƙalla ma iya horar da mutum 1,000 ko kuma mutum sama da miliyan 1.200 sa iya amfana. To ƙididdigar dai da aka yi ta kwana-kwanan nan ta nuna mana cewar wannan shiri ya taɓa rayuwar mutum aƙalla 472,000 na kai tsaye da hanyoyi daban-daban, horarwa, tallafi, a samar da abubuwan bunƙasa noma, sun kai aƙalla mutum 472,000 a faɗin local government 44 da suke jihar Kano. Sai kuma ainihin wayanda suke ba na kai tsaye ba, wanda su irin manoma ne wanda suka amfana ta ɓangare na ba kai tsaye ba, kamar yadda na faɗa, ƙididdiga ta nuna mana sun haura miliyan 2 a faɗin jihar Kano. So a taƙaice dai wannan shine abin da ainihin shi wannan organization yake yi na Sasakawa. Sannan ni a kan karan kaina, maybe dalilin da ya saka har kuka hango ya kamata ku zo ku same ni, a bai wuce ainihin sanadiyar shi wannan shiri na bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano wanda na samu dama na shugabanta. So shine na ɗan baku ɗan shimfiɗa akan shi shirin, menene shi, kuma meye ainihin rawar da muka taka a ciki, da kuma ainihin jadawali na shi wannan shiri. To a ɗan taƙaice ne in zan yi magana akan wannan shiri sai in yi awa 3 ma ba tare da na ba ku cikakken bayani ba. To wannan dai shine ɗan shimfiɗa.
Ranka ya daɗe, menene alaƙar ku da sauran hukumomi kamar KSADP?
To, ai shine shirin da na faɗa. Shi wannan shiri shine KSADP. Alaƙar mu shine partners ne mu. Shi shirin KSADP shiri ne wanda gwamnatin jihar Kano ta kawo shi, ya samu tallafi daga Babban Bankin Musulunci. Shine na gaya miki cewar mu Sasakawa an ɗauko mu a mazaunin partners a wannan shirin. Mu muka kula da ɓangaren bunƙasa noman shinkafa, masara, gero, dawa, tumatir, kabeji da albasa. So partners ne mu a cikin shirin KSADP, technical partners, abinda Bature ke cewa technical partners. Wannan area ce da muke da ƙwarewa. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin shirin ta ga ƙwarewanmu, aka ɗauko mu aka ba mu wannan dama mu aiwatar da shi a shekara 5.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe wane baya wannan ƙungiya take so ta bari?
Wannan, okay. To, abin da muke so mu bari shine ci gaba mai ɗorewa. Shi wannan shiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddarta ya samu tagomashi mai ƙarfi daga gwamnatin jihar Kano, Babban Bankin Musulunci, da kuma mu da Allah ya ɗora wa amanar. Mun yi iya yinmu domin mu ga cewar mun aiwatar da shi daidai iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu. Fata da muke da shi ko kuma baya da muke so mu bari shine a samu ci gaba mai ɗorewa. Wayanda Allah ya ƙaddarta suka amfani da wannan shiri, ko da ta horarwa ne, abin da Bature ke cewa training, ko ta samun tallafin injina na harkar noma, ko ta samun tallafi na sana'a, za mu so mu ga cewar sun yi amfani da wannan dama ta hanya mai ɗorewa. Za mu so mu ga cewar arzikinsu ya bunƙasa, sun ninku a kan yadda muka san su nan da shekara 3 masu zuwa. Wannan shine ci gaban da muke so mu ga mun samar. Wannan shine abin da muke da fata mu ga an samu in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu lokacin da za a zo bibiyar impact na project. So fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon ɗora abin akan jadawalin da muka ɗora su. Allah kuma ya bunƙasa arzikin manoman jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, domin mu samu ci gaba mai ɗorewa, mu samu zaman lafiya mai ɗorewa, mu kuma samu ainihin abinci mai ɗorewa.
Masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Comrade Musu Ƙofar Mata, chairman na wannan ma'aikata mai albarka.
Coordinator shirin bunƙasa noma da kiwo KSADP na Sasakawa.